Alhamdulillah, yanzu audugar da sai an ordering ɗinta a China an jira wata 3 ta zo, yanzu muna yin ta a nan a Nigeria. Sunana Zainab Muktar, shekaruna 24, ni 'yar jihar Kano ce. Ni ce shugaban kamfanin Sustainable Limited wanda yake sarrafa Mimo Pad. So yawan auduga al'ada da mata suke amfani da ita da ake zubarwa a bola yana iya kawo gurɓacewar muhalli, wanda kuma hakan yana daga cikin abubuwan da suke jawo canjin yanayi. Sai duba na gani, shin ba za a iya amfani da auduga guda ɗaya kuma sannan a ƙara amfani da ita amma cikin tsafta kuma da zai zama bai da illa a jiki? Hakan ya sa sai na fara dubawa, na duba shagunan da nake zuwa, shin zan samu auduga irin wadda za a iya amfani da ita a wanke a ƙara amfani da ita, wadda ake kira reusable pad kenan, kuma sai ban samu ba. Hakan ya sa na duba har a ƙarshe dai na samu na ordering daga China. So daga China ɗin kuma ya ma daɗe bai zo ba. Na ta zama ina jira har ya kai tsawon wata 3. Sai ya iso, da ya iso ne amfani da shi, sai na ji daɗin shi sosai. Sai na gani ya ma fi min gaskiya duk wanda nake amfani da a da. So bayan ya zo na yi amfani da shi, na ji daɗin amfani da shi sosai. Sai na fara tunani, kai, shin bai kamata wannan abun kuma muna yin shi a Najeriya ba? Sai na je na yi bincike sosai, sai na ga zan iya yin fa wannan abun. So alhamdulillah, yanzu audugar da sai an ordering ɗinta a China an jira wata 3 ta zo, yanzu muna yin ta a nan a Nigeria. Duk da cewa bai yaɗu a kasuwa sosai ba, mutanen da suka riga suka fara amfani da ita, matan da suka riga suka fara amfani da ita suna jin daɗin ta sosai, kuma su ma suna faɗa ma ƙawayensu da 'yan uwansu, suna zuwa su ma suna nema. Ina fatan idan irin wannan audugar ta samu karɓuwa a wajen mata, musamman ma na arewacin Najeriya, zai rage mana kuɗin da muke kashewa wajen siyan audugar da muke amfani da ita, sannan kuma zai rage mana matsalar gurɓacewar muhalli, wanda yana daga cikin abubuwan da suke jawo canjin yanayi.